Mataki na uku kenan. In nan kuma suka tabbatar da wannan, sai a kai kotun koli. In kotun koli ta tabbatar, to sai a dawo da kes ɗin state ɗin da aka yi kes ɗin. To shi gwamna yana da kwamiti mai bashi shawara. An bayyanta ai akan ko ya yafe ko zartarwa. To su kwamitin sukan je prison. Ina nan prison ɗin Port Harcourt, in na ce Port Harcourt, Kaduna, ina nan Kaduna. Akwai wanda aka ce wasu suka zo daga jihar Kogi suka yi interview da waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa. Galiban su irin wani dai kamar da na nau'in wani tsafi. Akwai wanda ya kashe matarsa, ya ɗauki wani ɓangare na jikinta ya je ya yi wai tsafi zai kuɗi. Akwai wanda ya kashe wane ne, irin wannan ne, suna dai da yawa. Shikenan suka yi musu interview. To sai wasu suka ce su ba su yi kisan kan ba, wasu kuma suka ce gaskiya sun yi amma sun yi nadama. To sai suka koma aka tsara, sai aka aiko wanda suka yi nadaman nan, yanzu an mai da su ɗaurin rai da rai. Su kuma wanda suka ce suna nan ba su yi laifi ba, su an ba su. To jin haka nan su wanda suka ji cewa ga wa'annan an fitar da su, bayan kaman watanni ko 6 ne, sai su ma wa'annan duk idan nan sai suka ce su ma sun yi laifin, sun yi nadama. Su wa'annan da sai ma suka aika suka ce a zo, gaskiya sun yi laifin amma sun yi nadama. To sai bayan kaman wata 6 sai aka aiko da takarda, su waɗannan da aka ce ɗaurin da rai rai an sake su. Su kuma wa'ancan da suka yi nadama daga baya an dawo da su ɗaurin rai da rai. To haka wato mataki mataki ake ɗauka har sannan sai idan an duk ba a yanki ba a tausaya ma mutum ba, kwamitin nan sai ba da shawara ya ce to a zartar. To sana kai ma gwamna ya sa hannu. To in ya sa hannu ba wani take za a je a zartar ba, sai an je kotu. Sai shi joji ya sa wasu baƙaƙen kaya. Akwai kayan da ake, sai ya zo nan prison an kira mutumin an karanta masa cewa ka gani laifinka ne, ba mu ka kashe ba, kai kashe kanka, saboda kai laifin da ya ja maka. In ya gama karanta masa sai ya a kawo ruwa ya wanke hannu. Wai shi ba laifinsa ba ne, ba laifin jininsa a hannunsa, ce to ba laifi na ba, sai ya wanke hannu. To sannan a je a kashe shi, a rataye shi. An fahimta ai. Wato matakin nan bisa ka'ida sai an bi wannan mataki kafin a kashe mutum yana da wahala. Za ka mutum ya daɗe an yanke da yanke hukuncin kisa ɗin ya daɗen gaske amma ba a zartar ba. Yana nan kuma sai a ce an mishe shi laifa, ɗaurin rai da rai. Ana kuma sai a ce wata rana an sake shi. Don ana la'akari abubuwa daban-daban. To amma yanzu kawai sai ɗan sanda wanda aikinsa ne ya kama ya kai majistare ɗin, sai ya ɗan barasa shi ya kashe. Wanda inda ya kama ya kai majistare ya san ba ma laifi ne ba, za a ce an sani mutum, amma shi ya harbe ya kashe. Kuma ba za a yi masa komai ba. Inda wani wuri ne shi ɗan sandan shi ma za a kama shi ne shi ma a mishi hukuncin kisa. Amma a nan shi kenan ba abin da ake. To da aka yi mana mutane suka ce yayi daidai ne, ai kan addini ne. To sai gashi wanda ya ce a yi mana ɗin ya ce duk wanda ya shigo da shinkafa daga Nijar a harbe shi. Amma ban da wanda ya shigo da shi daga Lagos, ta Nijar kawai ne hukuncin kisa ya kan shi. Ba fa a kotu ba, kastam yana iya harbewa. To ni shi abin da ke ɗore man kai, idan wannan shugaban ƙasar mahaukaci ne, to kai ma'aikacin kastam kai ma mahaukaci ne? Ba an maka training ba ne? Ka yi an maka training, an koyar da kai aiki ne, sai da ka gama makaranta ka shiga makarantar custom aka koyar da kai. Aikinka ba shine ka kashe mutum ba, aikinka shine ka kama wanda kake tuhuma da laifi ka kai shi kotu. Amma sai su ma suna harbewa. Ko mutum ya shigo, kuma galibin masu shigowa da shinkafan nan ba fa shinkafan su bace, dako suke yi. Ka gane ai, mutum ya goya a babur in ya kai za a bashi lada, kawai sai su harbe shi. Sai suna harbewa sosai, fi ilan fa suna harbewa ne. Akwai wanda ke ce ma nan Daura akwai wata makabarta sai ta cika makil, galiban su samari ne yan shekara 20 da wani abu zuwa 30 da abu, dama aikin su kenan irin wannan, ai kuma ana ta harbe su. Ka ce ma wani ya shigo da shinkafa buhu ɗaya a motarsa, motarsa ce ta shiga, sai fakin ya je gaida yan kastam, yana so masu bayani shi ba yana sai da shinkafa ba, ya siyo ne don ya ci a gidansa.
Yana cikin bayanin kawai daram suka harbe shi, suka kashe. To kai ma mahaukaci ne, kai ma'aikacin ƙasa, ya ko da mahaukaci ya ce maka kashe, kai da ka san ba ake ka ne kashe mutum ba. Kuma suna da wani notion wai su ba laifi ba yana kansu ba. Wace maka ba laifi yana kanka ba? In kai kisan kai laifi yana kanka ne. Shi wanda ya ce maka ka kashe yana da laifin ya ce ka kashe. In taɓin ƙwaƙwalwa yake da shi ma dai ka ga shi kenan. To kai kuma kai kana taɓin ƙwaƙwalwa ne, wace maka kashe mutum? To yanzu kasa mutum ba wani abu ne a wajen wani. Na yi kuma sai ka ga mutane ba su ma damu ba. Yanzu kisan kai kawai ya zama kawai ana ta kashe kashe mutane kamar ana wanda bai ba mun ci ma ana kamar kana ana kashe kaji ma sai ka ce a ina yanzu kana taka kaza da mota ko agwagwa, sai wanzan mai agwagwa zai ce kawo kuɗi. Amma mutum ko sai a banke shi a wuce ba komai. Wai harbi mutum da bindiga a kashe kuma ba komai. To amma ba komai ne wajen Allah ba. Allah da ya halicci mutum kuma ya haramta a kisan kai. Hukunci na nan kuma za a mutum zai gaji za a yi tun ana da wanda ya sa da wanda ya yi da wanda ya taimaka. Hukuncin wanda ya ga ana kisan kai bai zai iya hanawa bai hana ba shine a kwakwala idanunsa. Hukuncin shi wanda ya kisan kai shine a kashe shi. Hukuncin wanda ya ce a kisan shine a ɗaure shi rai da rai. Wannan shari'a ne yake. Wanda ya ce a kisa ɗaurin rai da rai, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya gani bai taimaka ba a kwakwale idonsa. To wannan hukunci a nan kenan. In an je lahira wani abu ne daban, dawama a wuta kenan. Wa iyazu billah. A ganin kuma za ka ga mutanen mu na da wani belief, sun yarda da wannan cewa duk wanda yake son kai baya karewa lafiya. Kuma haka ɗin in ka lura ba su karewa lafiya. Amma kuma na kamar ba su ba damu ba, ba su damu da su yi mummunan ƙarshe ba, ba abin da ya dame su. Ga irin kalmomin da suke faɗa daga suke fitowa da bakunan suna zage-zage. To shi kenan irin ƙasan da Allah ya jarabce mu da zama a ciki kenan. Na ɗazu nake faɗin cewa ana yaƙan mu mun kasa ganewa. Ana yaƙan duk halin rayuwarmu. In ka lura mutanen arewacin ƙasar nan sun dogara ne da noma da kiwo da kasuwanci. Ba su cika damuwa da ma aikin gwamnati ba. Za ga mutum ma kowa ya yi boko ya kama aikin gwamnati, sai ga lokacin ritaya ɗin shi mai sai ga ya yi ritaya ya koma yana noma ko yana kasuwanci. To yanzu wayannan aka drama makiyaya Fulani aka yi kansu, sunansu yanzu a Islam mutane sunansu 'yan ta'adda. Bafulatani kawai yana da laifin shi Bafulatani ne, haka kawai ake ganin shi a ɓangare. Da an raba su da shanu ɗin, kaga ba kiwo kenan. Manoma kuma in ka lura da muguntan da ake in an je ƙauyen manoma, sai a je a ƙona gidajensu, sai a ƙona rumbuna. Mallam sai da kasan rumbuna, rumbu ko rufewa ko ka ce mai to rufewa, to sai a ƙona rufewar duk hatsin da ya noma a wannan shekara wanda zai ci zuwa baɗi a ƙona duk rumbunan su, ya matsa hatsin ma in ma da shi a fasa rumbunan, a cinna masa wuta, a ya matsa komai da komai, da wake da dawa da gero a ya matsa su kuma a cinna masa wuta. Ko ka zo ka samu da ka samu wani abu a watsar. Wato kenan yanzu ba dama ba zaman ƙauyen kenan, tunda shi mutumin da yake zauna ƙauye yana noma, abincin da zai ci kenan ya noma. To an halaka abincin, an kashe na kashewa, yara majiya ƙarfi masu ɗaukan garma an kashe su. In ya tsira zai dawo ba inda zai zauna, ba abin da zai ci. Dole kaga sai je sai ya koma gari ya fara neman wata sana'a ko